Da kuke ta so ku ji, kuke ta marmuranta, shine maganan ƙara aure, auratayya, a haɗa miji da mace, bazawari da bazawara, budurwa da saurayi. Ni wallahi da wani mai kuɗi ne, Allah na fara aurar da 'yan matan nan, na fara aurarwa. Da Allah masu kuɗi ku fito ku taimaka. Ba kuɗi za ku bani ma samari da 'yan mata aure ba, a ba shi nake buƙata ba. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Allah muke roƙo ya shige mana gaba, ya kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu da dukkanin alkhairi. Masu kallonmu, a yi haƙuri, a yi ta haƙuri da mu. Bayanin da nake so mu yi a wannan rana da muke gabatar da shirin Wasulhu Khair, kowa ya sani wannan rana ce ta Juma'a da muke tattauna abubuwan da suka gabata ko abubuwan da suka faru a wannan gida, ko kuma ƙarin bayani ga masu kallo da saurare. Bayanin nake so na yi shine, a duk lokacin da son saki bidiyo, zan ce za a tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Idan test ne, zan ce a yi, akwai masu tace test, akwai masu duba ta ɓangaren WhatsApp. To, bayanin da nake so in yi akan abu biyu, musamman ga wanda suke bibiyan mu ta shafi na WhatsApp da wanda suke bibiyan mu ta kiran waya. A yi haƙuri, sai an yi haƙuri. Wani zai kira ka lokacin da kake uzurinka. Na gaya muku ma'aikaci ne, kuma dole ne an ɗauke ni aiki in ba da haƙƙin aikin da nake yi, banda lokacin da na ware muku ku masu sauraron mu na gidan talabijin na Tilawa TV Online. Na ba ku lokutan ku da zan duka tattauna da ku akan abin da ya shafi magani da lafiya. Shi kuma wannan kamfani da nake ko wannan ma'aikata da nake, su ma sun ɗauke ni aiki, suna biya na, kuma haƙƙi ne in ba su lokutansu. Ina son a fahimci wannan da kyau. Na taɓa wannan bayanin, na sha maimaitawa. To, babu yadda za a yi kai lokacin da kake so kai magana da ni a lokacin kake so kai magana da ni. In ba lokacin da na ba da ba, kai kana ganin ba za ka iya kira ba, ko kana da ayyukanka, ko kuma kana da wasu uzurin. A'a, sai mutum ya kira ka ƙarfe 10 na dare, ƙarfe 11 na dare, ƙarfe 12 na dare, ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2 na dare. Kuma an ka kalli lambar Najeriya, da wata ƙasa ce za ka iya cewa eh to maybe ba lokacin kuɗai ba, amma su sukan duba saboda sun san lokacin Najeriya yanzu kana bacci, ko yanzu ba lokacin kiran waya ba ne, bai kamata a kira magidanci a wannan lokacin ba. In ba wani abu ba za su kira ba. Da wahala ka ga wani daga ƙasar waje an kira ni that time, amma duk lambar da za ka gani daga Najeriya. Abin da muka yi magana shine, ga wanda muka tura ma magani muke treatment ɗin shi, shi is allowed zai kira mu domin ila yana shan maganin wani abu ya faru, ko kuma bai gane ba, ko wani abu. To, wannan shi ma mun ce zai iya kiran mu anytime, amma banda lokacin bacci, banda lokacin bacci. Wannan kenan. WhatsApp, mutum zai maka magana, ya maka sallama, ya maka bayani a lokacin da yake so kai masa magana. Ya za a haka yi? Lokacin da ya turo haka lokacin yake so. Duk abin da kake ka bari kai mishi bayani. Ai ba a taba haka ba. Sannan kuma idan baka amsa bai ƙara ya turo kaza, ina ta magana kun banza da ni, ko ina ta magana kaza kaza. Haba, ni na ce duk wanda ya magana a WhatsApp, in Allah da za a ba shi amsa. Sai dai ku yi haƙuri, WhatsApp ɗin saƙunan suna da yawa, kuma wanda ya turo na ƙarshe shi nike farawa kafin na farko. Misali, in yau kai, to na jiya suna nan ban duba ba, sai na duba sannan zan ba da amsa. Wannan shi ne. A yi mana uzuri da Allah, a yi mana uzuri. Aikin ku muke kuma domin ku muke, domin in ba ku, ku masu kallon mu ba mu. Kuma wannan abu muna yi ne domin taimakon juna gaba ɗaya. Ina fatan za a fahimce ni dan Allah da kyau.
Allah Ubangiji ya sa mu dace. Magana da kuke ta so ku ji, kuke ta murmuranta, shine maganan ƙara aure, auratayya, a haɗa miji da mace, bazawari da bazawara, budurwa da saurayi. Ni wallahi da wani mai kuɗi ne, Allah, na fara aurar da 'yan matan nan, na fara aurarwa. Da Allah masu kuɗi ku fito ku taimaka. Ba kuɗi za ku bani ma samari da 'yan mata aure ba, a ba shi nake buƙata ba. Abin da nake buƙata, samarin nan ku gina su su samu sana'a. Jama'a masu dukiya, ku taimaka ma al'umma, 'yan uwanku da makusantanku su samu sana'a. Ko 20,000 ka ba mutum, in dai mai zuciya ne, wallahi ko rake ko dabino ko lemu, wallahi zai je ya fara sana'a da shi, kuma wallahi zai iya riƙe mace da shi. Ku taimake mu a aurar da 'yan matan nan da zaurawan nan. Dan Allah maza ku fito, wanda yake da bukatan ƙarin auren nan, dan Allah inda yana da hali ku fito, dan Allah a samu mu rage wa'annan bayan Allah. Ni da nake gabatar da wannan, ni na san kalubalen da nake ciki, wani na san abin da nake fuskanta. Wato akwai tausayi matuƙa, akwai damuwa, wallahi tallahi akwai damuwa. Matan nan akwai wanda wallahi tallahi Allah ya tsarkake su, Allah ya tsare su, wallahi ba su kai ba ne. To yau da kullun, yau da kullun, yau da kullun, shedan wata haka za ta zo maka jane jane da hawaye tana kuka saboda ta samu zaniya, ta tsara mutuncinta fiye da shekaru, amma ta samu wani tantirin shedani a cikin ƙanƙanin lokaci ya zamar da ita. Kuma wani sai ya ce mata ma auren zai yi, amma ashe cin mutuncinta zai yi. In ban da rashin hankali da rashin basira da rashin imani, aurenta za ka yi amma sai ka taɓa jikinta? Ka yi haƙuri mana, taka ce in ka aure ta, ba abin da ba za ka gani a jikinta ba. Gona ce aka ce ka shiga tun ta inda kake so, haka Allah ya faɗa Alƙur'ani. Nisa'ukum harsun lakum fatuwar su kuma annishitum. Mata ku gonakin ku ne, ku shige, za ka shiga gonarka sai ka ce ta gabas ko ta yamma, duk da gabas shiga za ka yi. To saboda haka abin da nake so da ku shine ya zamanto an samu kyakkyawan alaƙa da kyakkyawan dace. Baya da za ka ce lokacin da kake so ka auri mace a lokacin kuma kake so wai ka ga abin da ke jikinta, ba aurenta za ka yi ba, yaudararta za ka yi. Su zama ku ji tsoron Allah. Duk mutumin da yake son mace ta aure nagari, to bai buƙatar wani abu illa wanda shari'a ta bayyana masa ya gani, fuskanta da tafin hannuwanta da ƙafafuwanta. Amma in ya wuce wannan to fasiki ne. Ban ga dalilin da yasa za ka auri mace kuma ka ce wai sai ka taɓa jikinta ba. Aurenta za ka yi kuma ina darajar, ina kima, ina muru'a ta Islam? Babu. Saboda haka ku fito maza, ku jaddada gaskiyarku da amanarku, shine zai a gane cewa ku mutanen kirki ne, shine za a iya haɗa ku aure da wanda ya dace. Kuma na sha gaya muku, duk wanda na haɗa ta da wani ya je wani abin da ba shi na sa shi ba, Allah ba zai kama akarami ba. Saboda shi Allah yana amfani da abin da ke cikin zuciya, ba abin da kake faɗa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, na ce idan na haɗa ka da mace ka gaba ta yi ku daidaita ba, ka zo, akwai irin su 10. Wannan shine bayanin da nake ta yi. Saboda haka masu kallon mu, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a ta kuma mana addu'a. Kuma yana ƙara jaddadawa, lokutan nan da muka ba da na kira, da Allah a kiyaye su. Komai in ba a yi shi a cikin tsari ba akwai matsala. Saboda haka ku yi afuwa, ku yi mana afuwa, muna aiki, kamfani, ma'aikata nake aiki, suna biya na, suna da haƙƙi a kaina in ba su lokaci na. Sannan ku kuma da na ba ku lokutan ku, to a kiyaye wannan lokacin yadda ya dace. Akwai wanda ake tura musu clips din, ba YouTube suke shiga ba, WhatsApp ko a Facebook. To amma ko su in dai clip ɗinmu gaba ɗaya suka ji, za su ji mun ba da lokacin kira. To ina fatan za a kiyaye wannan lokaci. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Kuma muna fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.